Jaruma Junaidiyya ta bar wasiyar abin da za a yi mata idan ta mutu. Masu garkuwa sun ji karɓar kuɗin fansa a Zamfara. Jarumar Kannywood Mira, wadda aka fi sani da Junaidiyya a cikin shirin Gidan Badamasi, ta fitar da wasiya na abin da take so a yi mata da abin da ba ta so a yi mata idan ta mutu, inda ta tabbatar da cewa tana buƙatar a yi amfani da wannan saƙon nata bayan ta mutu.
In dai har dai bidiyo ne zai kai ka, ko kuma interview ne zai kai ka gaisuwar rasuwa na idan na mutu, ba na so. Tun ina raye ma nake ga ba na so. Kuma kun ga wannan saƙo ne nake bayar saboda zan iya mutuwa yanzu, an jima, gobe, ba wanda ya sani. Don haka ba na so.
Tabbas kowane mai rai mamaci ne, sannan kuma ya halatta a musulunci mutum ya ba da wasiya akan abin da yake so a yi da kuma abin da baya so a yi bayan ya mutu. Wani yakan ba da wasiya akan dukiyarsa cewa bayan ya mutu a yi kaza da kaza da dukiyarsa. Wani kuma yakan yi wasiya akan wanda yake so ya masa sallah bayan ya mutu, wato wanda zai sallaci gawarsa. Da dai abubuwa da dama da mutum zai faɗa sanda yana a raye wanda yake buƙata a yi masa bayan ya mutu. To ita ma dai jaruma Junaidiyya ta yi amfani da lokacin da take a raye, wato yanzu kenan, inda ta faɗa, ta nanata, ta maimaita cewa idan ta mutu duk masu zuwa da wayar tarho suna tattaunawa da 'yan uwan mamaci, wato suna wa 'yan uwan mamacin tambayoyi a lokacin da su 'yan uwan mamacin ba abin da suke ji in ban da raɗaɗi da tsananin damuwa da kuma tashin hankali na rashin ɗan uwansu, amma sai a zo a dame su da tambayoyi. To ita dai ta ce idan ta mutu ba ta buƙatar wani ya je ya saka 'yan uwanta a gaba yana musu irin waɗannan tambayoyi, kamar yadda ta bayyana hakan a wasiyarta. Junaidiyya dai ta yi wannan magana ne a dalilin mutuwar El Mu'az bayan ta ga mutane sun je sun saka 'yan uwansa a gaba da tambayoyi, musamman ma mahaifiyarsa, inda take ta share kuka ana kuma yi mata tambayoyi. Sannan kuma a cewar Junaidiyya, me yin tambayoyin ba wai daga wata kafar jarida ya je ba, kawai ɗan TikTok ne shi wanda yake neman abin da zai wallafa domin ya samu followers da kuma likes. Wato kawai yayi ne ba don komai ba sai da neman mabiya a shafinsa. Yanzu dai kai tsaye bari ku ji wannan magana kai tsaye daga bakin jaruma Junaidiyya domin ku tantance shin hujjarta mai ƙarfi ce akan wannan magana ko kuwa.
So akwai wani abu da ake yi idan aka miki mutuwa, ai da mijinki ya mutu, ko ɗanka ya mutu, ko wani naki ya mutu, irin wanda dai irin kuke like very close. Sai a samu wasu mutane wanda maybe followers suke nema ko likers, ban sani, saboda yanzu an maida mutuwa content, an maida mutuwa abin neman followers, an maida mutuwa abin neman likers. Sai a zo a samu mahaifiya ta rasa ɗanta, ɗanta ya rasu. Ku duba irin abin da ke tsakanin ɗa da uwa. Amma sai ku ga wai an zo wai ana ma uwa interview, wai ya kika ji da mutuwan ɗanki? A'a, wani irin abin alherin ɗanki ne zaki iya tunawa? Ko a samu matan shi, a'a, wani irin abin alheri ne zaki iya tunawa tsakaninki da mijinki? A'a, ya kika ji da rasuwar mijinki? Irin dan Allah da Annabi, irin wannan abin like irin abin hankali ne a tunaninku? Ya dace? Akwai wanda ya isa ya tambayi uwa ƙaunar da ke tsakaninta da ɗanta bayan ya ta rasa shi ya ta ji? Akwai wanda ya isa ya ji irin abin da ta ji? Ko mu 'ya'ya yanzu a tambaye ni yanzu, yanzu a tambaye ni yanzu, Amira, ya kika ji da rasuwar mamanki? Kuna tunanin zan iya gaya muku yadda na ji? Duk yanda na ji, duk yanda zan gaya muku, ba wanda zai fahimci yanda na ji in dai ba wai shi ma ya rasa nashi ba. So me yasa mutanen mu ba sa abu da tunani? Zaka mutu, ba fa ka isa fa ka ce kai ba ka mutu ba. Idan aka je aka mai matanka wannan bidiyon fa, aka zo ana tambayan su ya saka ji? Kai da aka je ana wa mahaifiyarka, ya saka ji? Me yasa mutane ba ma tunanin abin da ya kamata da wanda bai kamata ba? Sannan banda su kuma kun zo kuna haɗawa da duk waɗanda suka zo gaisuwar su, kuna haɗawa da su a bidiyon ku, kuna ɗauka. Kuna tunanin ya kamata? Ko kuma ku kuna tunanin abin burgewa ne wannan abin da kuke? Ba abin burgewa ba ne, bai dace ba. Amma kai idan ka mutu, ko kuma idan wani naka ya mutu na kusa da kai, ko yayanka ko ƙaninka, a zo a wa matar shi haka, ka ji yanda ake ji.
Ya zama abin ba tunani a ciki, saboda wannan abin ba na tunani ba ne. Saboda in kuna tunani ba za ku yi wannan abin ba. Matan aure sun fara takaba, ku zo kuna ɗaukan su bidiyo suna kuka, amma still kuna ci gaba da musu tambayoyi. Wani irin rashin hankali ne wannan? Sannan kuma ku masu zuwa gaisuwa, da idan kuka je gaisuwa za ku ba da waya ku zo ana muku bidiyo, ana haɗawa da mutane matan da suke guri wanda suka zo gaisuwar rasuwa. Matan aure ne ba. A cikin masu gaisuwar rasuwan nan, a cikin 100% za ka samu 98% matan aure ne, 2% ne kaɗai waɗanda ba su da aure. Amma kun zo kun sa ana haɗawa har da su ana ɗauka muku saboda kawai ku yi posting cewa kun zo gaisuwar rasuwan wani. Me amfanin shi? Ok, ba don Allah dama ku zo ba kenan. Ni dai na ce duk wanda ya je gurin rasuwa na yi wannan abun ban yafe mishi ba, kuma ba zan taɓa yafe mishi ba. Na rantse da Allah, in dai har dai bidiyo ne zai kai ka ko kuma interview ne zai kai ka gaisuwar rasuwa na idan na mutu, ba na so. Tun ina raye ma nake ga ba na so. Kuma kun ga wannan sako ne nake bayar saboda zan iya mutuwa yanzu, an jima, gobe, ba wanda ya sani. Don haka ba na so. In na mutu ka wanda ya je gurin rasuwa na ya ɗauki bidiyo. Ba na so. Ba na so. Lantana amma wani interview. Mutane suna kuka, kuna wa mutane interview, ta mazan ba sa iya daurewa, kuka suke, amma kun dage sai kun musu interview, kuna musu tambayoyi marasa amfani.
To bayan da jaruma Junaidiyya ta gama wannan zazzagar da kuma wasiya, sai kuma ta faɗi wani hali da ta sani akan marigayi El Mu'az. Sannan kuma a taƙaice ta yi ta'aziyya ga 'yan uwansa da iyayensa da matansa da kuma 'ya'yansa.
Shi kuma El Mu'az Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Halin shi na gari ya bi shi, saboda mutumin arziki ne. Idan shi ne, to wani abu da ake yi shi ba zai iya ma mutane ba. Na rantse da Allah. Yana ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ɗin da na sani masu mutunci fiye da yadda kuke tunani. Wanda idan wani ne a cikin 'yan Kannywood ya rasu, abin da wasu yanzu suke wallahi ba za su yi ba. Shi ba zai yadda yi ba. Amma ba komai. Mutuwa ce tana kan kuwa. Wallahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ji ƙanshi kuma ya gafarta mishi. Ya raya abin da ya bari. Su kuma matan shi da iyayen shi da maman shi Allah ya ba shi haƙuri da juriyar rashi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma wani tashin hankali ya kunno kai a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, inda aka kai wa masu garkuwa kuɗin fansa, suka yi watsi da kuɗin suka ƙi karɓa, saboda wai kuɗin ya musu kaɗan sun rena. 'Yan ta'adda sun yi watsi, sun yi fatali, sun kuma ƙi amincewa da naira miliyan 3 da aka kai musu a matsayin kuɗin fansa, wanda jama'ar gari suka tattara aka kai musu, akan wasu mutum 26 da masu garkuwar suka kama a wani ƙauye da ake kira Gidan Goga da ke ƙaramar hukumar Maradun ta cikin jihar Zamfara. Jaridar Punch ta rawaito cewa daga cikin waɗanda masu garkuwar suka kwasa a garin akwai wasu mata guda uku waɗanda dukkansu 'ya'yan mutum ɗaya ne, wanda a halin yanzu mahaifin matan yana cikin gagarumin tashin hankali da ɗimuwa, bai san ina zai sa kansa ba, bai kuma san inda zai shiga ba. Mahaifin matan mai suna Abubakar Shehu ya bayyana cewa daga cikin waɗanda aka sace gaba ɗaya akwai mata 19 da kuma maza 6, inda ya tabbatar da cewa daga cikin mata taran da aka sace guda uku 'ya'yansa ne, kuma daga cikin 'ya'yan nasa ma akwai wadda a yanzu haka shirin aurenta ake yi. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mazauna wannan ƙauye na Gidan Goga da ke jihar Zamfara sun ce 'yan ta'addan da suka addabe su suka takura musu suna da sansani a kusa da ƙauyen, wato inda 'yan ta'addan suke zama suke rayuwarsu ba shi da nisa da ƙauyen. Shi yasa ba wahala suke shiga ƙauyen a duk lokacin da suka ga dama, su gama wulaƙanta al'ummar ƙauyen, su ɗebi adadin mutanen da suka ga dama su tafiyarsu. To haka ne dai a ƙauyen 'yan ta'addan suka je suka yi wannan wawara ta mutane 26, sai al'ummar ƙauyen suka haɗa kuɗi mai taro mai kwabo, aka samu da ƙyar da gumin goshi aka haɗa naira miliyan 3, aka je aka kai wa 'yan ta'addan domin su sako waɗannan mutane 26 da suka kama, inda 'yan ta'addan suka yi fatali da wannan kuɗi suka yi watsi da su.
Suka kuma ce Allamfur ba za su karɓi wannan kuɗi ba, naira miliyan 3, domin ya musu kaɗan. Allah sarki talakan Najeriya, musamman ma na arewacin Najeriya.